Kasancewar kai babban jami'i ne a baya a kan tattara bayanan sirri, kuma yawanci zaka ji idan aka ce za a kai farmaki wani wuri, ana kai bayanan sirri ga sauran jami'an tsaro da ya kamata su ɗauki matakai, kuma a bawa shugaban ƙasa ma bayani. Ta ya kake ganin za a iya amfani da wannan dama ta tattara bayanan sirri wajen yaƙi da matsalolin tsaron Najeriya?
Wato yaƙin sunkuru ba lalle ba ne sai an yi haka. Yanzu misali, rarrabuwan kai na jami'an tsaro na Najeriya, kowace hukuma tana yin gaban gaɗi nata na kanta, wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Na biyu, haɗa soja da ɗan sanda har suka kai tsawon shekara 24 suna haɗa a cakuɗa su, su je wai suna maganin illolin tsaron cikin gida ko kuma maganin su masu yaƙin sunkuru. Wannan kuskure ne babban gaske. Kana kashe soja in kai haka in har ka wuce wata 6. Ka kashe kuma ka lalata, ka gurɓata tunanin ɗan sanda, zai zamto mai cin zalin ɗan ƙasa. Shi soja zai riƙa raguwa yana kwaikwayon ɗan sanda. Shi kuma ɗan sanda zai riƙa ƙarfin hali yana koyon halin soja. So duk biyun kin ga ba aikin da aka sa su su yi suke ba, gurɓata ne suke. Saboda haka a duk lokacin da suka kai har shekara guda za ki gani mutane za su yi ta complain ana cin zalinsu. Kuma mutane za su ce soja ya gaza. Kuma har yanzu za ki ji maganan kenan a kulliyomin ga ana tashi hankali kusa da soja, sojan ya kasa. To shi yasa ba a haɗawa. Ya faru da ƙasashe da yawa a baya. To mu muna la'akari da haka. Ma'ana duniya ta canja a yau. Ƙasar da Allah ya ba wa dukiya ba ta zama cewa da ɗan sanda da soja kaɗai su ne, ba haka ba ne. Akwai abin da ake yi wanda suke kula da ma'adanai na ƙasa, wato tun daga kan boda na ƙasa da amfani da na'urorin zamani, wato tauraron ɗan adam, da kuma tallafawa da tauraron adam mai hangen nesa, kuma tana ilmantar da wayanda aka ba wa nauyin tsaro na kowane ɓangare na ƙasa. Haka kuma hanyoyin ruwa da dazuzzuka da duwatsu. Yawancinsu ba hanyar mota suke bi ba, ruwa suke bi, daji suke bi, a daji suke zama ko cikin duwatsu. Nan kuma da soja da ɗan sanda kawai hanya suke bi su sa road block su zauna. Har hali ya gurɓata cewa maimakon ma su yi maganin abubuwan da ke damun Najeriya na 'yan yaƙin sunkuru, matsawa ɗan ƙasa ake, kowa ya zo gifta sai a kuɗi yake bayarwa, har ya zama kowa ya riga ya sani. Wannan abun kunya ne, ba na wasa ba. Shi ya sa mu muna da tsari da kyau da kyau na canjawa. Saboda haka akwai waɗansu hukumomi na tsaro mu da za mu ƙirƙiro daban, wato su kashi huɗu ne. Akwai kuma guda ɗaya da zai rabu kashi biyu. Ɗaya musamman wanda ya shafi boda. Akwai yadda ake riƙe boda ta ƙasa a yau. Yanzu akwai, in kika duba, kilomita 826 daga ƙarshen Benin, Niger har zuwa wajen kan kwana wajen Cameroon, inda waɗannan yaran suka fi zama, kilomita 826 ne. To wannan tsayin in kika ce yanzu mutane za ki sa da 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 haka, to an yi kuskure. Akwai abin da ake yi na hikimomi da yawa. Ba lalle ba ne sai kana nan. Amma a yau kimiyya ta kai cewa inda baka nan ma akwai hikimar da za a yi kana nan. Ita Najeriya, abin da manyan Najeriya ba su yi la'akari da shi ba, ko kuma wanda suke gwamnati ba su yi la'akari da shi ba, shine dukiyar da ke Najeriya. Shi ya sa maƙiyan Najeriya suka sa mata ido cewa ba za a barta ta zauna lafiya ba. Rashin zaman lafiyanta da faɗa tsakani ko kuma da tashin hankalin mutane suna barin wuraren da ma'adanai suke ko kuma albarkatun ƙasa yake. To ta nan ne ake hikimar a ɗauka. Na taɓa misali da Kaduna, akwai wani abu ana kiran shi rhodium, akwai lithium. Wannan waɗansu duwatsu ne a kudancin Kaduna. Kowanne wata kwantenoni da yawa ake jira a ɗauka a yi yamma da su. Wannan abun an ɗauka kowanne yau yanzu a kasuwar duniya ina jin dala da ko 400,000 da wani abu ake siyarwa kowane kilogram. To kuma akwai wanda suke sarrafa abubuwa na kimiyya a duniya. Ba yadda za su sarrafa wannan abun sai da shi. Su suna da ilimin ƙirƙiro da tabbatar da tafiyar da waɗannan abubuwan na kimiyya, amma ba su da waɗannan ma'adanan, mu kuma Allah ya bawa. To mu maimakon su siya su tallafa wa Najeriya, sai su kawo ƙwaya su ba da ɗan kuɗi kaɗan a karkashe mutane, a yi yaudara a jarida a rubuta tun ma kafin a yi abin za a ce rana kaza kaza.
Ku afka ƙauye kaza, ku afka rigage kaza. Wannan kuɗin ku da a ce muna bi tallafi ne sosai. Rashin aiki, bashin da ke damun Najeriya, hanya ce ta shigan kuɗi mai nauyin gaske. Dan in kika ce kilogram ɗaya zai baki dala 400,000 da wani abu, a ce ma dala 400,000 ne ma kawai misali. Sai nawa ne buhu guda, nawa ne kwantena ɗaya, nawa ne kwantena 10, nawa ne 50? To akwai sauran ma'adanai kuma masu tsadan gaske. Na yi wata magana kwanakin baya, na ce a University ta California akwai wani abu ana kiran shi Californium. Californium ana samo shi ne daga waɗanda aka yi shi kai daga waɗansu abubuwa wanda Allah ya ɓoye shi a arewa maso gabar ta Najeriya. Da Turanci ana kiran shi rare earth ko rare stones. Daga shi ne aka ɗauka aka yi Californium. Shi wannan abu shi ya fi komai tsada a duniya. Amma ku a nan Najeriya kuna da shi bila adadin. Gano wannan abin shi ne ya haifi Boko Haram. Ba wani abu, ba wani dalili, ɗaukan wannan abun ne saboda ana azurta waɗansu ƙasashe. Sai aka ƙi a sanar da 'yan ƙasa, aka ƙi a sanar. Wanda kuma suke kan gwamnati a wannan lokacin aka yaudare su, aka ɗauki kuɗi na Najeriya. Ake maimakon a kare ƙasar sai ake ba su wannan gurɓatattun yaran su sa bom a gidajen mutane, masallatai, kuma suna kashe dattijawa da 'ya'ya da yara ƙanana, a yanyanka mutane. Allah kaɗai ya san mutanen da aka kashe suka rasu. Kuma saɓani tsakanin musulmai da kiristoci da gangan akan hakan saboda dai kar ku zauna lafiya. Dan muddin ba zaman lafiya a Najeriya, to gibi ya shiga da za a iya sa a yi faɗa da ku a kwashi abin da kuke nema. Arzikin da yawa Najeriya, Allah yawa Najeriya yana da yawan gaske. Najeriya ba sai ta nemo tallafi ba. Najeriya ce dai za ta ba da tallafi in ta gano me take yi.
To gashi ana tunkaro zaɓen nan kuma matsalar tsaro na ƙara ƙamari, musamman ma 'yan awaren IPOB waɗanda suka ce ba za a yi zaɓe ba a watan Fabrairu. Ta ya kake ganin za a iya kwantar da wannan matsala kuma a yi zaɓe cikin zaman lafiya da lumana?
A wannan ɓangaren su tsakanin su isu tukunna akwai saɓani mai ƙarfin gaske. Na biyu, akwai wanda suke tallafa musu da makami da akan cewa kada ma a yi zaɓen don su bai masu daidai ba. Wannan wata magana ce ita gwamnati ta sani. Wanda kuma suke haddasa wannan fitinin gwamnati ta san su. Yanzu kama su da wuya. Yanzu misali gwamnonin arewa, kudu maso gabar, gwamnoninsu kansu ba bacci suke daidai ba. Dan su yaran sun rantse, akwai guda uku a cikinsu wanda sun ce ba yanda za a yi kafin nan, kafin zaɓe za su kama su kuma za su kashe su. Kuma sun sani. To kuma ga hukumomin zaɓe na ƙasa, amma da soja a wurin, da 'yan sanda a wurin, suna kashe sojan, suna kashe 'yan sanda, kuma an rasa yadda za a yi da su. Kuma kullum ƙara ƙarfi suke yi. To suwa suke ba su makami, suwa suke ba su ƙarfin gwiwa su yi yanda suke son haka? Abu ne da ya taso ya daɗe, don su so suke su raba ƙasar. Amma ba dukkan ƙabilunsu ba ne ko manyansu suke so a raba ƙasar. Waɗansu 'yan tsirare ne da ake wanke a kansu yi hakan. To saboda haka zama da manyansu da su zama da su. Kuma in har kuka bar abu ya zo ya gurɓata a tsaro fa, sai kun riƙe sanda, sai kun riƙe carrot. Wanda yake son carrot ba binci salamu alaikum. Wanda bai son carrot dole sai an sa sanda. Ƙasashe wanda suka rene mu ma sun yi haka. Yanzu kamar Ingila misali. A da su da magana Northern Ireland, da ka isa ka yi tafiya akan titi ne? Ba kana sai dai ka ji ana ɗauki ɗaiɗai ta taga ba, mutane wanda ba su san hawa ba, ba su san sauka ba. Amma yau an dawo ai. To saboda haka hanya ce ake binta. Masu sasantawa, masu ilmantawa ta gidan jaridu da rediyo, masu binkito da tarihi, masu daƙile hanyar da ake shigowa da makami, masu daƙile inda kuɗin da ke tafiya ana shigo da makami, ana tabbatar musu da nuna an sani, da tabbatar da doka ta tsaya. A Najeriya za ki gani duka wa'annan hanyoyin da na lissafa wanda su sun yi amfani da shi misali. A Najeriya duk wannan ya gurɓata. Ma'ana wane ne zai kama su ya kai su gaban shari'a? Duk wanda aka kama baka isa ka kai shi kotu kamar kai shi gidan yari ba a kullum cikin kwanciyar hankali, ba zai yiwu ba. Makamin da ke hannunsu yau, babu jami'iyyar tsaro guda ɗaya da za su ce ga adadin bindigar da ke hannun su wane kaza ko guri kaza, ko kuma ga adadin bindigogin da suke shigowa gurinsu yau, ko kuma ga adadin ƙwayan da suke sha, ko ga adadin kuɗin da ke hannunsu a yau a bankunan Najeriya ko a binne a dazuzzuka. Babu shi. Saboda haka an yi sakaci.
Lokacin da abin da ya kamata a daƙile shi tun farko an bari ya girma, shine sakacin. To amma yaya za a yi? Su muhimmin su mutanen kudu, da Turanci ana faɗin wani abu shine social justice. Su haka ne ya dame su. Wannan kalma ɗayan in suka samu tabbacin wanda za su yarda da shi, to za ka iya jawo su ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, amma shi ma zai ɗau lokaci sannan ku zo a sasanta.